Maqamu Ibrahim da Allah madaukakin sarki ya ce mu rinka yin nafila a wajen idan mun kammala, wato idan mun zo ɗakin Ka'aba, wato wurin da Annabi Ibrahim ko dutsen da Annabi Ibrahim ya taka lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba shi da Isma'il, katanga ta yi tsawo ta yadda ba zai iya wani mun sai ya samu wani dutse wanda zai taka shi dan ya ƙara yin sama, ana miƙo waɗansu dutsen yana ɗorawa. To asalin maqamin Ibrahim din, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya ruwaito ruwaya daga Aisha, Allah ta kare da a gare ta, take cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi wannan dutsen da Annabi Ibrahim din ya taka yana haɗe ne da ɗakin Ka'aba. An fahimta ko? Daga baya ne a lokacin Umar dan Khattab da ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba sai ya nesanta shi, ya mayar da shi gabas da ɗakin Ka'aba, baya haɗe da katangar ɗakin Ka'aba din. An fahimta ko? Sannan kuma kamar yadda ruwaya ta nuna, ita ma wannan ruwaya ta na ambata Ibn Kasir ya inganta cikin littafin sa tafsiri. Kamar kuma yadda wata ruwayar daga Anas dan Malik ta nuna, Anas dan Malik ya ce lokacin da muke a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi na da rai, inda Annabi Ibrahim ɗin nan ya taka a jikin dutsen, idan ka duba za ka ga sawun yatsunsa da kuma cikin tafin kafarsa. Yace to amma bayan shuɗewar lokacin annabi, sahabbai sun fara karanci, tabi'ai sun zo, ilimi ya fara karanci, don mutane idan sun zo dawafi sun rinka shafa wannan wurin, har saboda yawan shafa yau da goma alamun sawun yatsun ya bace a jikin dutsen. Anas dan Malik ke faɗin wannan magana tare da cewa baya cikin abin da ake shafa a jikin ɗakin Ka'aba. Kila wannan zai sa ya bayyana gare ka cikin sarari ka fahimta cewa me yasa Umar dan Khattab ya nesa tashin ɗakin Ka'aba, saboda mutane suna shafa shi yadda ake shafa ɗakin Ka'aba, ko ba sunna ba ne shafa shi. Kuma wato wannan na nuna mu'jizar annabi, in ba annabi ba waye zai taka dutse a ga sawunsa a jikin dutse har ya tsufa su bayyana? To kuma wannan ta sa da zamani ya zamani ma a yanzu hukumomi na Saudiya sai suka rufe shi da glass. Shine wani dan gini mai tsawo da za a gan shi an rufe shi da glass, sai ka leka glass din ma mai duhu ta yadda baka iya gano me ke ciki. Amma duk da haka ba tsira ba, waɗansu in sun je wannan dan ginin, wannan karfan da glass din da aka shafe, sai su riƙa shafa, suna shafa a jikinsu. Duk wannan mazahir ne na shirka da bidoyi waɗanda ba su halatta ba. Ina fata an fahimta. Da haka dai maqami Ibrahim wurin da ya taka kenan, dai yana cikin ɗakin Kaaba aka nesanta shi can, kuma daga baya aka rufe cikin wannan glass. Kawai an ajiye shi ne dan tarihi. Abinda ake so bayan ka gama dawafi raka uku, dawafin ka guda bakwai, sai ka zo rakawoyi guda biyu ake na dawafi ka yi a bayan maqami Ibrahim. Kana mai fuskantar maqami Ibrahim tare da Ka'aba a haɗe. Wannan kuma mustahabi ne, ba dole ba ne. In baka samu damar yiri ba nan, duk inda ka samu kai sallar nafila raka'a biyu ta cikon dawafin ka ta halatta. Ba sharadi ba ne sai ka je maqami Ibrahim. A'a, sunna ne wata sunomin maqami Ibrahim musalla, wato ku riki maqami Ibrahim a matsayin wajen yin sallah. Kuma cewa a riki wajen a matsayin yin sallah, asali da shawara ce Umar dan Khattab ya bayar, sai nassi na Qur'ani kuma ya sauka ya goyi bayan shawara. Shine hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Umar dan Khattab ke cewa wafaqtu Allah fi salasin aw wafaqani rabbi fi salasin. Ubangiji ya yi muwafaqa da ni cikin ababe guda uku. Na farko na ce da manzon Allah lawista kasta maqama Ibrahim musalla, ina ma a rinka yin rakawoyi guda biyu ɗin nan a wajen maqama Ibrahim. Ni ce da manzon Allah haka, sai Allah ya saukar da aya wacce ka zo min maqama Ibrahim musalla. Na biyu na ce ya Rasulullah yadkhulu alayka al-barru wal fajir, nagari da wanda ba nagari ba suna shiga gidanka, ya kamata a saukar da hijabi mu daina shiga gidan juna. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yuzan lakum ila ta'amin ghayra nazirin ila har yanzu a faɗin Allah ta'ala wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim. Yace na uku kuma na ce da shi kaza, sai kuma kaza ya sauka. Ma'ana dai na kawo wanda mahallin shahidin kawai ya shafa, shine maganar maqam Ibrahim, wanda wannan akwai muwafaqat Umar kamar abin da ya shafi Asra Badr da sa Abubakar suka ce a yi musu fansa, Umar ya ce a kashe su, Allah ya saukar da aya, ya saukar da abin da ke nuna goyon bayan shawarar Umar dan Khattab. An gane ku?